Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta yi magana kan rahoton cewa ministan tsaro Janar Christopher Gwabin Musa mai ritaya zai yi murabus daga makaminsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin tarayya ta karyata rahotanni da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya na shirin murabus daga makaminsa. A cikin wata sanarwa da ofishin ministan ya fitar a ranar Litinin 20 ga watan Yulin 2026, ya bayyana rahoton a matsayin kirkirarren labari tare da kira ga jama'a da su yi watsi da su. Jaridar Vanguard ta kawo rahoton cewa mataimakiyar ministan kan harkokin yaɗa labarai ta sanyawa sanarwar hannu mai taken "Jita-jitan karya kan mai girma ministan tsaro". Sanarwar ta ce ofishin ministan ya samu labarin cewa wasu rahotanni da ke yawo a intanet waɗanda ke ikirarin cewa Janar Musa ya bayyana aniyarsa na sauka daga makaminsa. Muna bayyanawa ba tare da wata tantama ba cewa waɗannan jita-jita karya ce tantsa da aka kirkira saboda mugunta, in ji sanarwar. Ta kara da cewa Janar Christopher Musa mai ritaya OFR na ci gaba da mai da hankali sosai kan nauyi da ke kansa tare da jinjinawa wajen aiwatar da ajandar gwamnatin tarayya kan tsaron ƙasa da harkokin tsaro. Sanarwar ta ce ministan ya ci gaba da sadaukar da kansa wajen kula da dabarun tsaron ƙasa da kuma ɗauke nauyi da aka ɗora masa, kamar yadda rahoton jaridar Blueprint ta tabbatar. Gwamnatin ta kuma buƙaci jama'a da kafafen yaɗa labarai su tabbatar da sahihancin bayanai ta hanyoyin hukuma kafin su wallafa ko yaɗa su. An buƙaci jama'a da su yi watsi da wannan labarin karya, kuma muna gargaɗi kafafen yaɗa labarai da masu amfani da intanet da su daina yaɗa bayanai da ba a tabbatar da su ba, tare da neman karin bayani daga ofishin ministan kan duk wani batu da ya shafe shi, in ji sanarwar. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada cewa ministan tsaro na nan kan makaminsa kuma yana ci gaba da gudanar da ayyukansa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.